London take kira. London ce take kira, sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar. Wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. Da hannu a kisan wanda ya gada. A Najeriya, rahotanni na cewa wasu 'yan bindiga sun shafe daren jiya suna kai hare-hare a wasu yankunan Kaduna mai fama da matsalar tsaro. Muna tafa da ƙarin bayani. Al'umma a jamhuriyar Nijar kuwa kokawa suke game da yawan mashawartan da kakakin majalisar dokokin ƙasar ke da su, abinda suka ce wata hanya ce ta zirarewar kuɗin gwamnati.
Kamar shi da muke tsammanin Saini Umar ya yi zama da Tanja. Ba mu tsammanin ana iya amfani da shi kawai ana biyan mutane ba su komi, kuma an san inda ake son kuɗi a ƙasa. An ƙi kaiwa kuɗin can, an zo ake biyan mutane a siyasance.
Duniyar ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. An yanke hukuncin ɗaurin rai da rai kan tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso Blaise Compaore bayan samunsa da hannu a kisan magabacinsa Thomas Sankara sama da shekaru 30 da suka gabata. Mr. Compaore, wanda ya mulki ƙasar kusan shekara 30, an yanke masa wannan hukuncin ne a wata kotun soji tare da tsohon shugaban harkokin tsaronsa Hitile Kafando. Mr. Sankara mai ra'ayin markisanci, wasu gungun 'yan bindiga ne suka bindige shi a birnin Wagadugu a shekara ta 1987. Fitaccen mawaƙin zamani Ed Sheeran ya kira da a kawo ƙarshen zarge-zarge marasa tushe kan satar fasaha bayan yi nasara kan shari'ar da ake masa a wata babbar kotu a London kan ko ya saci fasahar wani mawaƙi a waƙoƙinsa. Mawaƙin ɗan asalin Birtaniya ya ce irin waɗannan shari'o'i na nakasa masana'antarsu.
Whilst we're obviously happy with the result, I feel like claims like this are way too common now.
Ya ce duk da cewa na yi farin ciki da shari'ar, ina ganin irin waɗannan zarge-zarge abu ne da aka saba gani a wannan lokaci, kusan ya zama tamkar al'ada. Abin la'akari shine akwai kalmomi da salon kiɗa da dama da ke zuwa kusan iri guda a waƙoƙin zamani, kuma dama ba a fidda rai ga irin waɗannan akasin. An zargi Sheeran da amfani da wasu baitukan waƙar wani mawaƙi a waƙarsa da ta yi fice a shekara ta 2017 ta A Shape of You. Alƙalin kotun ya ci duk da cewa akwai kamanceceniya a waƙoƙin biyu, babu shaidar da ke nuna Sheeran ya yi satar fasaha. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin. Rai saboda samun sa da hannu a kisan mutumin da ya gada Thomas Sankara fiye da shekara 30 da suka gabata. Wata kotun soji ce ta yanke wannan hukunci akan Compaore, wanda ya jagoranci ƙasar tsawon kusan shekara 30 tare da wani tsohon shugaban sashen tsaro a gwamnatinsa. Wasu 'yan bindiga ne suka harbe tsohon shugaban Burkina Faso Thomas Sankara mai aƙidar makisanci a Wagadugu, babban birnin ƙasar, a 1987. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Kotun sojin Ouagadougou, babban birnin ƙasar Burkina Faso dai, ta yanke wa tsohon kwamandan dogarawan fadar shugaban ƙasa Hyacinthe Kafando da General Gilbert Diendere, ɗaya daga cikin jagororin sojin da suka shige gaba wajen juyin mulkin, hukuncin ɗaurin rai da rai. An dai samu Blaise Compaore da Gilbert Diendere da aikata laifin haɗin baki wajen aikata kisan kai. Kana aka zargi Hyacinthe Kafando da jagorantar tawagar sojojin da suka hallaka Thomas Sankara. Sakamakon hukuncin ya kawo ƙarshen shari'ar da aka shafe tsawon watanni 6 ana yi da aka fara shekaru 34 da suka gabata bayan mutuwar Thomas Sankara, wanda kisan gillar da aka yi masa a lokacin juyin mulkin ya kawo Blaise Compaore akan karagar mulki. Amma kuma Mr. Compaore yana zaman mafaka a ƙasar Cote d'Ivoire tun a shekara ta 2014. Kana an shafe shekaru 8 ana wasan ɓuya da Hyacinthe Kafando. Sai da kuma alƙalan sun yanke wannan hukuncin da ya zarta bukatun da ofishin mai gabatar da ƙara na soji ya gabatar wa kotun, inda ya buƙaci hukuncin ɗaurin shekaru 30 ga Mr. Compaore da Mr. Kafando, kana hukuncin ɗaurin shekaru 20 ga Mr. Diendere. Sauran waɗanda ake tuhumar su kuma an yanke musu hukunci daga shekara 3 zuwa 20, a yayin da aka wanke tare da sallamar ƙarar mutum uku. Sakamakon hukuncin da ya samu tafi da jinjinawa a zauren kotun.
A gaida Bilkisu Babangida.
To daga batun shari'a a Burkina Faso, sin da jam'iyyar PDP ta kafa kan rabon mukamai ga shiya-shiya ya ba ta shawarar cewa ta baje takarar kujerar shugaban ƙasa a faifaita yadda kowane ɗan jam'iyyar zai iya nema daga kowace shiya. A jiya ne kwamitin ya yanke wannan shawarar a zaman da ya yi a Abuja. Daga Abuja ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Kwamitin raba mukamai ga shiyoyi na jam'iyyar PDP mai mutum 37 ya yi zaman nasa ne a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Benue Samuel Ortom, inda ya kammala aikinsa ta hanyar yanke shawarar ƙarshe akan yadda jam'iyyar za ta yi da takarar kujerar shugaban ƙasa a babban zaɓen da za a yi baɗi a Najeriya. Kwamitin dai ya yi ta yi wa manema labarai ɗan waken zagaye bayan kammala zaman nasa, wato bai fito fili ya faɗi shawarar da ya yanke ba, amma wata majiya mai ƙarfi a hedkwatar PDP ta tabbatar wa BBC cewa kwamitin ya ce a bar takarar kujerar shugaban ƙasa a buɗe, wato a baje faifai ta yadda mai neman takara daga kowace shiya a cikin shiyoyin Najeriya guda shida zai iya jarraba farin jini da irin tasa sa'ar. A cewar majiyar, kwamitin ya ɗauki wannan matakin ne bisa la'akari da cewa jama'iyyar takan keɓewa wata shiya takara ne tun ana saura wata 6 a yi zaɓen fidda gwani, don haka ganin lokaci ya ƙure babu amfanin keɓewa ga wata shiya. A yau ne dai aka tsara kwamitin rabon mukaman zai miƙa rahotonsa ga kwamitin gudanarwar jama'iyyar, wanda shi kuma zai gabatar wa kwamitin zartarwa a nan gaba kaɗan. Barin masu neman takarar shugaban ƙasa daga kowace shiya su nema da PDP ta yi dai ba sabuwar magana ba ce, saboda jama'iyyar ta yi irin wannan furucin a baya, a lokacin da kwamitin ya raba mukaman da suka jibinci gudanar da jama'iyyar a matakin ƙasa da shiya-shiya, wato gabanin babban taron da ta yi a ƙarshen watan Oktoban bara. Masana dai na cewa buɗe takarar ga kowa da kowa da jama'iyyar PDP ta yi wani salo ne na ci gaba da dabamin da take yi ga sauran jama'iyya abokan hamayyarta, musamman ma jama'iyyar APC mai mulki. Kazalika a cewar masana, barin duk mai sha'awar takara ya je ya gwara kwanji da abokan karawarsa zai rage wa jama'iyyar ɗawainiyar daidaita tsakanin 'ya'yanta waɗanda maganar takarar ta raba kawunansu. Tuni dai wasu gwamnonin jama'iyyar suka karci ƙasa suka ce lallai sai mulki ya koma kudancin Najeriya, kuma har ma wasu daga yankin sun yanki fam don neman takarar. A ɓangare guda kuma akwai wasu masu neman takarar daga arewacin Najeriya waɗanda su ma suke ganin yankin ne ya fi cancanta, kuma suna ƙoƙarin daidaita tsakaninsu ta yadda za su bar takarar ga mutum guda. Sai kuma ɓangaren tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da nasa magoya bayan, wanda shi ma wannan ne karo na shida da yake fitowa yana neman shugabancin ƙasar. Wataƙila dai buɗe takarar, kamar yadda masana ke cewa, zai baiwa jama'iyyar ƙarin lokaci don rarrashi da cimma maslaha kamar yadda take fata. Da babbar jama'iyyar hamayya wato PDP da kuma APC mai mulki dai duka wasan ɓoye-ɓoye suke yi wa juna dangane da maganar shiyar da za su baiwa takarar shugaban ƙasa. Duk da cewa wasu alamu na nuna cewa APC za ta keɓe wa kudancin ƙasar kujerar shugaban ƙasa, zuwa yanzu dai bata fito fili ta tabbatar da maganar a hukumance ba. Kowace jama'iyya dai tana yi ne tana kafa kafa da yadda al'ummomin yankunan ƙasar biyu, wato da kudu da arewacin Najeriya, za su fuskanci lamarin. A ƙarshe dai ɗan takarar jama'iyya ne zai iya sama mata farin jini ko akasi. Don haka a wannan yanayin tsalle ɗaya ka iya jefa jama'iyyar rijiya kamar yadda 'yan magana ke cewa. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya bari mu leƙa makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda 'yan ƙasar ke kokawa da yawan mashawartan kakakin majalisar dokokin ƙasar, inda yanzu haka suka haura 1,000. Daga cikin mashawartan jam'iyyar shugaban majalisar dokokin Sani Umaru, wato MNSD Nasara, ta naɗa mutum 600, sai jam'iyyar PNDS mai mulki inda take da mutum 250. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Kimanin kuɗin da suka haura miliyar 3.5 ne ake sa ran cewa Majalisar Dokokin Jamhuriyar Nijar za ta kashewa kowace shekara wajen biyan mashawartan kakakin majalisar kaɗai, da yanzu haka aka kiyasta sun haura 1,000, abin da 'yan ƙasar ke cewa hankali baya ɗauka, musamman a ƙasa irin Nijar da ke zaman kutal a jerin ƙasashen duniya. A ƙasar da yunwa, talauci da fatara suka ma al'ummar ta kaka gida. Shugaban jam'iyyar PJD Hakika Muhammad Hamisu Mummuni ne, ɗaya daga cikin jam'iyyu masu mulkin ƙasa, ya fara fasa wannan kwai.
President Assembly, conseil abun da ya naɗa su conseil ya sa ana ya ce ya kai wajen dubu da wani abu. Wa'annan conseil ya sa iri-iri, masu ba shawara iri-iri. Ƙasa ga dahora ake ne ake yi. A ce mutum guda ya ɗauki mai ba shawara mutum 1,000. Wani irin shawara za su ba shi?
A Jamhuriyar Nijar dai ana naɗa mashawarta ɗauko daga na fadar shugaban ƙasa, fadar firaminista har ya zuwa majalisar dokoki a lokuta da dama don biyan mutane wahalhalunsu na siyasa Ko da ko mashawartan ba wani aikin da suke da zai taimaka wajen ciyar da ƙasa gaba. Illa 'yan ƙasar ma na ganin suna taimakawa ne kawai wajen ƙara rarake batalmanin ƙasar. Kamar yadda Alhaji Idi Abdu, wani mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, ke cewa.
Akwai abin da hankali zai ɗauka, akwai zancen ɗa'a a siyasa da babu ita, akwai zancen ba ta san 'yan ƙasa, akwai zancen rishin kumya da 'yan ƙasa. Kamar shi da muke tsammanin Sani Umar ya yi zama da Tanja, ba mu tsammanin yana iya wanga abin ana iya amfani da shi kawai ana biyan mutane ba su komi, kuma an san inda ake son kuɗi a ƙasa. An ƙi kaiwa kuɗin can, an zo ake biyan mutane a siyasance.
Mun nemi ta bakin mai magana da yawun kakakin majalisar dokokin ƙasar ta Nijar kan wannan batu, sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto wayar sana kulle. Sai dai kuma a nashi ɓangare, sakataren yaɗa labaru na jam'iyyar PNDS Tarayya, Alhaji Asman Muhammadu, na ganin in har an ɗauki mashawartan kamar yadda aka ambato, ba a kyauta ba.
In an ɗauki waɗannan mashawarta har wajen 1000, ba a kyauta ba idan tabbata an yi haka nan.
Da yake ba tahiya guda ba ce, jam'iyyoyi daban-daban kenan, dole sai an ga wasu abubuwa wanda bambanci zai samu. Amma inda kamar jam'iyya guda ce ke mulki, wannan sai kai tsawa.
Wannan dai shine karo na farko a tarihin majalisar dokokin ƙasar ta Nijar da aka samu yawan mashawarta. An kafa majalisar ƙasar a shekarar 1958 a lokacin mulkin mallaka, ta ci gaba da aiki har zuwa juyin mulkin shekarar 1974, inda majalisar ƙoli ta jamhuriya ta mai gurbinta. Majalisar ta sake aiki daga 1993 zuwa 1996 lokacin da wani sabon juyin mulkin ya faru, amma aka mayar da ita a shekarar 1997. An sake dakatar da ita a lokacin juyin mulkin 1999, aka sake kaddamar da ita. Idan aka yi la'akari da yawan al'ummar ƙasar, yawan 'yan majalisar ya karu daga 83, ciki har da kujeru 8 na musamman, zuwa 113 a lokacin zaɓukan 'yan majalisar dokoki na shekarar 2004. A shekarar 2016 ne adadin kujerun majalisar ya haura zuwa 171. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Niger.
To gwamnatin haɗaka a Isra'ila ta rasa ƙanƙanin rinjayen da take da shi bayan da ɗaya daga cikin 'yan majalisar ta, wadda kuma ta kasance shugabar haɗakar, ta yi murabus. Ga fasarar rahoton Sebastian Usher.
Isra'ila ta gudanar da zaɓuka sau huɗu cikin shekaru 2 kafin gwamnati da ke mulki a yanzu ta kafu, abin da ya kawo ƙarshen mulkin Benjamin Netanyahu, mutumin da ya ɗau tsawon shekaru yana yin kane-kane a fagen siyasar ƙasar. Sai dai kamar yadda aka al'adanta a siyasar Isra'ila, rinjayen da ke akwai tsakanin kawancin da ke mulki da masu adawa bai taka kara ya karya ba, wanda a yanzu ya ƙunshi jam'iyyun da ra'ayoyinsu suka yi hannun riga, ciki har da jam'iyyar Musulmin Larabawan Isra'ila. Yar majalisar da ta sanar da ficewarta ita ce Idit Silman, wacce ta fito daga jam'iyyar Prime Minister Naftali Bennett ta Yamina. Idit Silman, mai tsatsauran ra'ayin addini kuma wadda ke takun saka da ministan lafiya, ta ce ba za a haɗa kai da ita ba wajen gurɓata akidar Yahudanci da Isra'ila ke kai ba. Duk da cewa ficewarta za ta kawo babban gibi a lokaci kuma da majalisar ke hutu, gwamnatin ta Isra'ila ba ta fuskantar barazanar kaɗa mata kuri'ar yanke ƙauna.
A gaida Ahmad Tijjani Bawage. To yanzu a Najeriya da Nijar ƙarfe 3 ne da minti 16. Muna gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, kuna iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. Gaba cikin shirin zamu ji ƙarin bayani kan matakin hukumar yaƙi da fataucin bil'adama a Najeriya na ceto wasu 'yan ƙasar da aka yi safarar su zuwa Libya. To sojojin Rasha na ci gaba da yin lugudan kisu Babangida. To idan muka sake komawa Najeriya, rahotanni daga jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar na cewa an kwana ana jin ƙarar harbe-harbe a unguwar Rigacikun da kuma Barakallahu da ke kan babbar hanyar Kaduna zuwa Zaria. Lamarin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar fargaba a jihar ta Kaduna sakamakon ayyukan 'yan bindiga. Daga nan London na tuntuɓi abokin aikina Yusuf Tijjani, wanda yake Kaduna, domin jin ƙarin bayani.
Ƙarin bayanin dai shine galibin mazauna garin Rigacikun da kuma wasu unguwanni da ke kusa waɗanda na yi magana da su sun ce tun da misalin ƙarfe 12:30 na daren jiya ne suka yi ta jin harbe-harben bindigogi kusa da wata unguwa da ke dab da Rigacikun ɗin, wato Barakallahu GRA.
Wannan unguwa tana kusa da makarantar horar da sojoji ne shi ma da ke kusa da Rigacikun. Kuma harbe-harben da su waɗannan mazauna wannan yanki suka ce ya ɗauki tsawon lokaci ana yi, waɗanda kuma suka tabbatar cewa kamar musayar wuta ake yi da wasu 'yan bindiga da kuma wasu waɗanda ake kyautata zaton ainihin sojoji ne waɗanda suke ainihin kwalejin horar da sojoji da ke wannan yanki na baraka, wato Barakallahu ɗin.
To zuwa yanzu an iya tantance asarar da aka tafka a wannan hari?
To kawo yanzu dai hukumomi ba su kai ga cewa komai ba kan wannan al'amari. Allah na yi ƙoƙarin ma jin ta bakin su jami'an tsaro da kuma ainihin gwamnati, jami'an gwamnatin jihar Kaduna, amma hakan bai yiwu ba. Amma dai kamar yadda aka sani, wannan gari na Rigacikun wannan ba shine karin farko ba da suke fuskantar irin wannan hare-hare na 'yan bindiga. Kasancewar akwai daji da ke ratsa ta bayan wannan gari da kuma ainihin filin jirgin sama na Kaduna, wanda a baya-bayan nan ma an fuskanci wannan hari na 'yan bindiga. Amma kuma kamar yadda wasu rahotanni waɗanda ba tantancewa ke cewa, wai su mutanen waɗannan unguwa suna da labarin cewa akwai kishin kishin cewa 'yan bindiga za su sake kawo hari, a don haka wasu da dama daga cikinsu suke ɗaukar matakai na kariya, kamar yadda wasu rahotanni ke cewa.
Ko ka zanta da wasu waɗanda wannan hari ya ritsa da su?
Galibi waɗanda na zanta da su dai mazauna wannan gari ne na Rigacikun, amma dai kamar yadda suka tabbatar mun, babu wani da ake kyautata zaton ko ya an ramarin ya ritsa da su ko ya rasu ko kuma an yi awon gaba da shi.
Yusuf Tijjani kenan a jihar Kaduna da ke Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda wani ɗan majalisar wakilai ya gabatar da wani ƙudurin doka da ya nemi a yi gyara kan dokar da ta haramta auren jinsi ta 2013 domin a shigar da haramcin ayyukan 'yan daudu a faɗin ƙasar. Honorable Muda Lawal Umar, wanda ke wakiltar mazaɓar Toro a jihar Bauchi, shine ya gabatar da ƙudurin wanda ya nemi a haramta harkokin 'yan daudu a fili ko a ɓoye. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Honorable Muda Lawal Umar shine ya gabatar da wannan ƙuduri a jiya Talata, kuma tuni aka yi masa karatu na farko a majalisar. Ƙudurin ya buƙaci a yanke masu harkar daudu ɗaurin watanni 6 a gidan yari ko kuma taron naira 500,000. A 2013 ne Majalisar Wakilai ta Najeriya ta amince da ƙudurin dokar hana auren jinsi a matsayin doka. A shekarar 2014 kuma tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan ya rattaba mata hannu ta zama doka. Dokar ta haramta wa mutanen da ke da jinsi guda soyayya ko kuma zama tare da zimmar zama ma'abotan rayuwa na dindindin. A taƙaice dai dokar ta haramta luwaɗi da maɗigo da auren jinsi da dai sauransu. Dokar ta tanadi zaman shekara 10 a gidan yari ga duk wanda aka kama da aikata ɗaya daga cikin waɗannan laifuka.
Buhari Muhammad Fage kenan. To hukumar yaƙi da bautarwa da fataucin ɗan adam a Najeriya NAPTIP ta sanar da ceto wasu 'yan ƙasar sama da 45 da aka yi safarar su zuwa ƙasashen Libya ta jamhuriyar Nijar. Hukumar ta NAPTIP ta samu nasarar ceto su ne bayan da jami'an 'yan sandan jamhuriyar Nijar suka gano su a lokacin da suke sintiri a Kwangwalam a iyakar ƙasashen biyu. Kuma shekarunsu sun kama daga 7 zuwa 35. Daga Kano, Khalifa Shehu Dokaji na da ci gaban rahoton.
I just came to Nigeria to get a road to go to Libya. The journey is very hard and difficult.
Wani ɗan ƙasar Ghana kenan ke bayyana yadda tafiyarsa ta kasance daga Ghana zuwa Najeriya, sannan kuma inda suka ɗauki hanyar zuwa ƙasar Libya, inda ke cewar saboda irin duka da suka sha da yadda aka cunkushe su waje guda a cikin motoci kimanin su 40 da su da kayansu kamar dabbobi na daga cikin dalilan da ya sa baya fatan sake makamancin irin wannan tafiya, inda ya ce ya gwammace da ya ci gaba da zama a gida ya ci gaba da wankau. Haka zalika ko da wani nasa ko makiyinsa ya shiga irin da halin da ya tsinci kansa, wanda har ta kai ga jami'an tsaro daga jamhuriyar Nijar suka kai ga ceto su.
To go is very difficult.
Haka zalika ita ma wata budurwa mai shekaru 18 da ta fito daga yankin jihar Anambra da ke kudancin Najeriya ta ce rashin abin hannu da za ta ci gaba da karatu na daga cikin dalilan da suka sa ta amince da tafiya zuwa Libya.
I need money to further my education. So when somebody told me that when I go to Libya, I will have money and I will work there and they pay me.
Ta ce ganin irin kurgurmin dajin da suka ringa bi a yayin wannan tafiya tasu ga kuma matsi da fargaba ya sa yanzu ta haƙura ta gwammace ta yi aikatau da kuma samu wata ƙaramar masana'anta da za ta ringa yin aiki don dogaro da kai tare da ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar karatunta.
You should rather step back before you involve yourself in a very big trouble that you will not be able to sort yourself out.
Baballa Abdullahi shine shugaban shiyar Kano na hukumar yaƙi da bautarwa tare da fataucin ɗan adam a Najeriya ta NAPTIP, ya ce sun ceto mutanen ne bayan da jami'an tsaro na ƙasar Nijar suka kama masu safarar mutanen wani jeji a can ƙasar ta Nijar.
A cikinsu akwai mutum biyu wanda 'yan jihar 'yan ƙasar Ghana ne, sannan kuma sauran sun fito daga jihohin Anambra, Benue, Edo, Kogi, Osun, Ondo da kuma jihar Rivers. Sannan kuma maza guda 11 ne da kuma mata guda 37 ne, kuma dukkaninsu akasarinsu za su tafi Turai ne ta hanyar wannan yanki na Niger da kuma ƙasar Libya, sannan su tsallaka ƙasashen ƙetare wanda daga ci a Turai kenan.
Yanzu za a iya cewa adadin raguwa yake ko kuwa karuwa yake na masu wannan yunkurin fita?
E, gaskiya alal hakika karuwa yake, saboda abin da za ka yi la'akari da shi ne daga watan Janairu zuwa yanzu wa'inda aka ceto mutum 200 nan, wanda kaga adadin ya ɗara wanda muka samu a kwatan farko na bara kenan. Kuma mutum tara aka ɗaure, wanda a cikinsu mata guda biyu ne kuma bakwai ɗinsu maza ne wanda suke hannu a safarar bil'adama zuwa ƙasashen ƙetare.
To kamar ana cewa akwai wasu yara su ma da kuka ceto.
To abin da ya faru, hukumar SSS suka yi aiki inda aka gano mutum huɗu a jihar Lagos, wanda uku daga cikinsu an danka su ga iyayensu na ainihi, sannan ɗaya daga ciki shi ma mun gano iyayensa da kuma yanzu muna kan ainihin ƙoƙarin maida shi wajen iyayensa.
Ko a makonnin da suka gabata sai da wasu ƙungiyoyin kare fararen hula a Kano suka koka dangane da yadda hukumomin Najeriya suka gaza ɗaukar matakai da za su magance yawaitar mutane da ake safararsu daga ƙasar zuwa ƙasashen Afirka, a wasu lokutan har zuwa Turai. Sai dai sun alakanta hakan da rashin baiwa hukumomin da ke da alhakin yaƙi da fatauci da bil'adaman da ya rataya a kansu kuɗaɗe da sauran kayan gudanarwa na yau da kullum da suka kamata. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.